Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Uncle ne kashi na 44 kuma kashi na ƙarshe da izinin Allah. Kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamun ƙararrawa. Bismillahirrahmanirrahim. A cikin kashi na 43 mun tsaya inda jirgin su ya ɗaga zuwa birnin Ibadan. Yawwa. Lokacin da jirgin su Jalila ya sauka a Ibadan, Aryan da Imran da Jafar ne suka ɗauke su. Jalila ta kalli Aryan sai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Shi kam dariya ma take son bashi. A haka suka ƙarasa gidan gwamnati, duk da cewa tafiyar ta sirri ce, amma hakan bai hana mutane sani ba. Aka dinga zuwar masa barka da zuwa. Ranar da daddare Abu ya ba wa ƙawan Momi dukkan abin da ya faru, ya faɗa wa Momi dukkan abin da ya faru. Sosai kuma suka yi murna da ganin junansu, musamman Mami. Jalal kam Allah Allah yake gari ya waye ya shiga ofis ya fara binciken wanda yake saka hannu irin nasa. Suna zaune suna dina duka familin, Abu ya numfasa ya ce, "Alhamdulillah, Allah shine abin godiya. Dukkan yadda kake tunanin abu to ba haka ne yake kasancewa ba. Ban sani ba wacce zan yi magana domin ta ko za ta fahimce ni ko ba za ta fahimta ba." Shiru ya yana sauke numfashi kafin ya ƙara neman lemun da ke hannunsa ba cikin gilas cup, kana ya ce, "Nihila, da ke nake, na san cewa abin ba zai maki daɗi ba, amma idan kina da hankali da kuma ilimi abu ne mai sauƙi a gare ki na wajen fahimtar maganata. Maganar aurenki da Bobo babu ita, yanzu ke da Aryan ne za a haɗa aurenku, ina fatan kin fahimta." Da sauri ta kalli Abu sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa, bata ce komai ba. Aryan ne ya ce, "But why, Abu?" Kai tsaye Abu ya ce, "Dalilin shine Muhammad ya sha nonon mahaifiyarta, wannan shine kawai, kuma na san kun san cewa babu inda aka taɓa haɗa aure ga wanda suka sha nono ɗaya ko? Ita kanta marigayiya bata san da hakan ba, shi yasa ta ce haka." Shiru wajen ya ɗauka, can kuma mama ta ce, "Ke dai Shila, Allah ya miki gyaɗar doguwa, banda ita takwarar Buba waye zai iya zama da wannan muskilin?" Murmushi kawai Jalal ya yi, idanunsa akan Jalila wacce take sanya nama cikin bakinta. Ta yi fresh, ta yi kyau gwanin sha'awa. Miƙewa Abu ya ce, "Jibi za a tashi da azumi, so ba na son wata bid'a ta gayyar mutane. Gobe insha Allah za a ɗaura auren Irfan da ƙanwarsa da ‘yar uwarsa, sai kuma Baby da Aryan, sai Imran da Nusaiba, tunda wancan ya ƙi son ta." Yana faɗin haka ya nufi part ɗinsa. A hankali kowa ya fara shiga part ɗinsa, ya rage daga Jalila sai Jalal da kuma Baby. A hankali ta miƙe kanta a ƙasa ta haura sama inda part ɗin Bobo yake. Already an mayar mata da kayanta can. Gun ya rage Jalal da Baby. Ita ma miƙiya ta za ta bar wajen, idanunta na kawo hawaye. Murya can ƙasa ya ce, "Ko ba ki son Aryan ɗin ne?" Girgiza masa kai ta yi. Wajen ta ya ƙarasa ya leƙa fuskar ta ce, "To kukan na menene?" Jikinsa ta faɗa ta saki sabon kuka sai da ta yi mai isarta, sannan ya ce, "Are you okay?" Cikin kuka ta ce, "Yeah." Ya ce, "Do you like him? Kina son auren ko kuma ai ma Jafar magana?" Girgiza kanta ta ce, "Zan bi umarnin Abu, na san ba zai bani abin da zai cutar da ni ba." Kanta ya shafa ya ce, "Good girl." Daga nan ta shiga nata part ɗin wanda suke kwance tare da Irfan zai aura. To menene? A daren Anti Sajida da Firdausu da kuma Ammi, wato Zulfa da Mami, ba su yi bacci ba, suka shiga yara yaran nasu. Jalal kam lokacin da aka ce ya turo Jalila cewa ya ta yi bacci, da sauri ta ɗaga kanta da ke ƙirjinsa za ta yi magana, ya saurin rufe mata baki. Bayan ya gama ya kalle ta ya ce, "Ya aka ‘yan mata uncle ɗinta?" Kwaɓe fuska ta ce, "Ido na biyu fa." Gira ya ɗaga mata ya ce, "I know, mijinki ke buƙatar ki." Ta ce, "To ba sai ka ce haka ba." Kallon idanunta ne bai ce mata komai ba dan ya san ba lallai ta fahimta ba. Bayan sun yi shirin bacci ya zo sallar nafila ta bi shi za ta riƙe, sai ya saurin ficewa a ɗakin dan ya san burinta ta tashi ta sa shi sauya arwalla. Kwanciya ta yi daga ita sai pink ɗin rigar bacci, half body mara nauyi, gaban rigar duk net ne. Tana jin zai shigo ta yi saurin rufe idanunta. Wajen dressing mirror ya tsaya ya fara fesa all perfumes da yake using da su na dare kafin ya kashe wutar ɗakin. Cak ya ɗauke ta da sauri ta buɗe idanunta. Jinta a sama ya ce, "Idan zan raya sunna da matata, to tabbas a gadon mijinta za a raya sunnar, kin gane?" Tsoro ne ya kama ta domin har ga Allah tana shan wahala a wajensa. Gashi baya kawowa da wuri, sai ta sha wahalar gaske. Yana zuwa ya kwantar da ita saman bed ya zare jikinsa. Ita ma ya zare mata. Da zafi ya shiga hargitsa ta lokacin da zai shiga, kukan shagwaɓa ta sanya masa. Ganin ba zai iya haƙura ba shi ma ya sa mata kuka yana faɗin, "Please wife. Ki ji tausayin uncle ɗinki, ke fa halaliya ta ce." Baki ta turo ta ce, "To zafi fa?" Da sauri ya ce, "I promise ban yi maki da zafi. Ina son zan Ina son zan yi ƙwai ne a cikin mahaifarki, duk da ina da tabbacin tun daren farko kika ɗauke duk abin da na baki. Akwai jijiyata, ina son ganin jini na, please ki jure ki zama jaruma mana, ya faɗa yana ƙara sakar mata kuka. Ƙafarta kawai ta buɗe, da sauri ya shiga kwarara addu'a. Har ya samu ya ratsa jikinta. Ya subhanallah, ji yake kamar bai taɓa saninta ba. Da ya ga zai kawo sai ya fita a jikinta, sai kuma ya koma, a haka har ya samu nutsuwa. Yawwa, bayan sun yi wanka sun kimtsa, kana ya bata paracetamol yana saka mata murmushi. Ita kuma sai ta saka masa kuka. A haka dai za ta saka kwanta bacci rungume da juna kamar yadda Abu ya faɗa, haka ne ya kasance. Misalin ƙarfe 11 na safe aka ɗaura aure guda uku, kowanne akan sadaki 150,000. Sosai mutane suka taru har da wanda ba a tunaninsu. Sannan aka ɗora da photography a inda aka yi musu practice. Jalal kam gidan gonarsa ya shiga ya sha babbar riga fara tas, Jalila kuma ta sa atamfa holin bata wata kala mai zanen ja da fari, ɗinkin doguwar riga, babu wacce ta sha ta ɗaura ta murza ɗauri. A nan aka dinga falla musu foto kala, har kayan Fulani babu wanda ba su saka ba. Ba su tana jikinsa saboda ciwon da kanta yake mata, wasu kuma ya ƙara ɗora ta saman cinyarsa, wasu kuma tana gefenta, haka suka dinga yi kala-kala. Musamman ya ɗauki Madija domin yadda za a yi musu fotonsu. Tun a wajen aka dinga watsa foton gwamnan Muhammad Jalal Kabir Bobo da matarsa Jalila Jabir Bobo, ita haka ya mata daɗi. Bayan komai ya lafa, ya je ya kwantar da ita a ɗakin Ammi, shi kuma ya shige motarsa zuwa ofis ɗinsa. Security suka rufa masa baya. Tsaye Arya ya sami baby tana sauke numfashi, ta sha leshin green mai kyau. Kallon ta ya kana a hankali kuma ya ce, "Baby." Kana a ƙasa ta ce, "Na'am." Gyara tsayuwarsa ya ce, "Look at me." Kasa kallonsa ta yi sai da ya koma magana sannan ta kalle sa. Hannayensa duka biyun ya buɗe mata kamar ba za ta je ba, sai kuma ta ƙarasa domin har ranta ba ta ƙin yayan nata. Tana zuwa ta shige jikinsa. Numfashi ya sauke ya rungumo ta sosai a jikinsa kafin a hankali kuma ya ce, "So that you love your brother?" Kai ta gyaɗa masa. Ya ce, "No, baki da baki ne." Cikin kunya ta ce, "Yeah." Ya ce, "Okay, tell the love you me." Da sauri ta ce, "I love you, yaya." Kai ya jinjina ya ce, "Thank you." Kanta ta ɗaga suka haɗa ido. Za ta ɗauke kanta ya saurin riƙe fuskar ta ya ce, "Kalle ni mana. I'm your husband." Kallonsa ta yi, shi kuma ya shiga kallon jikinta. Can ya ce, "Remove the cover, please, baby." Kafin ta yi magana ya janye belt ɗin. Lumshe idanunsa ya ce, "Alhamdulillah." Sai kuma ya sanya bakinsa cikin nata ya fara bata sumbata. Shiru dai domin abin mamaki yake bata, wai yayanta ya zama mijinta, ita kuma ai ba za ta iya haka ba. Shi yasa aka ce mata sun fi maza kunya. Daga nan lissafi ya fara sauya ta ya ɗauke ta ya nufi cikin bedroom ɗinsa da ita. Bangaren Irfan da Imran ma haka ne ya kasance, su Anti Sajida kuma suka ce a ranar za su tafi saboda suna son yin azumi a gida. A can birnin Nufar kam kullum sai Jabir ya ƙara koyar da kukan wanda ya amshi addinin Musulunci karatu. Kuma alhamdulillah da yawan mutane sun amsa, Jabir ya fara soyayya shi da matarsa a hankali kwance, sannan sauyin da aka samu ya sa uwa Sannu ta shiga tashin hankali. Ga gari ya fara kyau, shukoki sun fara fitowa, ruwan da ya kafe duk sun dawo. Da sauri ta nufi wani ɗaki domin ɗauko wani abunta wanda ta sa tana busa shi wuta take fitowa ta jikinsa. Ta nufi wajen da ake so ta yi hakan ne a son ta na halakar da birnin baki ɗaya. Wanda suka goyi bayanta kuma ta rabu da su, wannan shine. Tana zuwa ta ɗauko cikin hanzari ta yi waje, cikin rashin sa'a ƙahon ya faɗi. Ita ma ta faɗi gefe guda. Baki ta buɗe ta saki ihu saboda gatarin da ya faɗo a bayanta. Ihun da ta yi ya sauka a cikin ƙahon, wata iriyar wuta ce ta fita daga cikin ƙahon. Ta yi sama bata tsaya ko ina ba sai jikin uwa Sannu. Cikin ƙaramin lokaci wutar ta nannaɗe ta komai nata wajen. Gaba ɗaya fadar uwa Sannu ta zama toka, birnin ya rikice, wasu kuma tsoron Allah ya kama su. Uwa Sannu da kanta ta kasa kare kanta bare su. Gaba ɗaya suka cika fadar Fafa aka ba su musulunci. Duk binciken Jalal kasa gano komai yayi, abin ya fara damunsa, gashi kullum barnar ake masa. Duk yadda ya so danne abin yake damunsa, sai da mami ta fahimta tambayar duniya ta ce masa, ya ce mata babu komai. Yana shiga faɗinsa ya samu Jalila na kwance a saman bed tana bacci. Wanka yayi sai ya shirya cikin wasu English dressing slip, ya ƙara kyau da fari da kuma ƙiba. Sosai yake samun nutsuwa wajen matarsa, duk da kullum sai ta yi masa kuka ga zazzaɓin. Kwanciya ya kusa da ita yana jawo ta jikinsa tare da zare rigar baccin. Bude ido ta yi tana ganin sa, ta ƙara shigewa jikinsa tana sakin ajiyar zuciya.
Kanta ya shafa ya ce, "Sorry wife, baby na ke wahalar da ki." Kallonsa ta yi domin bata fahimci komai ba. Ya ce, "Na san na yi ajiya ai, kuma ita ta fara aiki. Nan da 9 months I'm going to Fadano. Can you imagine?" Lafiya ta ƙara yi a jikinsa, tana shafa ƙirjinsa. Daga can kuma ya fara juya ta, ganin za ta yi masa kuka kuma ya san ba laifi gare ta ba. Ya sa ya rungumo ta ya shiga tofa masa addu'a har barci ya ɗauke su. A ranar da aka ɗauki azumi na farko, Lamir yanzu ya zo amma aka hana shi shiga. Surutai ya fara yi yana faɗin shi ne ya haukata, shi ne ya mata kaza. A haka har ya nufi babban titi. Cikin rashin sa'a wata katuwar mota ta yi gaba da shi, nan take kafarsa guda ɗaya ta fita. Ana zuwa da shi asibiti ya fara ihu yana cirar gashin gabansa yana ci. Ganin hakan yasa suka nufi Dawanau da shi domin hauka yake sosai. Ranar da aka yi sati ga azumi, Jalal na ofis ɗinsa yana duba wasu takardu masu amfani. Jin kiran la'asar ya sa ya miƙe cike da nutsuwa ya shiga bathroom yin alwala. Yana fitowa ya ga babu takardun. Dafe kansa yana kiran sunan Allah. Gaba ɗaya ya rasa me ke shirin faruwa da shi, gashi har an fara yi masa surutai. Jafar ya kira ya ce, "Where are you?" Jafar ya ce, "Ina gida. Na ban jin daɗi ne." Jalal ya ce, "I want to see you no idan ba damuwa." Jafar ya ce, "Okay, I will try my best. Ganin cewa na zo, but zazzaɓi nake, ulcer na ya tashi. Ka san azumi." Daga nan suka yi sallama. Kasa zuwa masjid ya sai a ofis ɗin ya yi sallar. Jafar ne ya yi sallama ya shigo cikin falon. Da ƙyar Jalal ya amsa. Ganin Jalal cikin damuwa ya sa Jafar faɗin, "Our Excellency, is anything happen?" Numfashi Jalal ya sauke ce, "Kawai na gaji da aiki shine na ce ko za ka taya ni." Tsaki ya ja ya ce, "Kai, amma dai kai raina ka raina min hankali, da na san wannan ne wallahi ban zuwa." Miƙewa tsaye Jalal ya ce, "I'm coming." Yana faɗin haka ya shige cikin wani room. Da sauri Jafar ya miƙe tare da fara duba tarin takardun wajen. Wata fefa ta kwangilan 2 million point 05 ya gani, da sauri ya ɗauka tare da ɗaukan abu ya buga stamp. Ya juya zai sanya fefa aljihu ya ji Jalal ya ce, "I know Jafar, na san you are the one da kake min haka. Kawai ina son na tabbatar ne, kuma thank God na gani da idona. Why Jafar, why? Mene maka har haka da kake neman dusar da ni?" Wani kallo Jafar yi wa Jalal kafin ya ce, "Wallahi na tsane ka Jalal. Ban taɓa ganin abin da na tsana sama da kai ba. Ka ƙwace komai nawa, dukkan abin da na niyyar yi a raina sai ka riga ni fitarwa. Duk sanda na ganka ina jin kamar na saka wuƙa na yanka ka ko na harbe ka." Idanun Jalal ne ya sauya kala, ya ja masa kala ya ja masa me ya masa zafi. How long Jafar ya ɗauka yana cutar da shi? Mene ya yi masa? Cikin sanyin muryar Jalal ya ce, "Mene maka?" Dariya Jafar ya ce, "Me kake mun kake tambaya? Tun a fara ka fara cutar da zuciyata, yarinyar da nake so ta ni saboda soyayyar take maka. Gaba ɗaya student da lecturer ba su da magana sai na Muhammad Jalal Kabir Bobo. Na ga kai scholarship ma aka ɗauke ka, ni kuma da kuɗin ubana na je makaranta, amma komai sai a ce Bobo." Kofa ya ce, "Na shirya fitowa takarar shugaban ɗalibai a Paris ka riga ni. A zahiri na bi bayan ka, amma takarar shine amma ta ƙarƙashin ƙasa ina cin duk duniyanka. Nan ma dai ban yi sa'a ba, duk exam kana fita da gudu zuwa amma ban da ni. Daga nan na yanke shawarar zama gwamna a Ibadan idan mun dawo. Kwatsam wai na ji wai ka fito takara. Duka abin da kake tunani Buhari Yahaya Tuba ya aikata maka shine ni ne sanadina nake sa shi komai, kuma ni na sa shi ya kashe ka karsa menene ta cikinsa, yarsa ta cikinsa, saboda gudun matsala. Na wuce dukkan yadda kake tunanin malam. Our Excellency, ni mugu ne, ina da wayo, kai kuma baka da shi, muskilanci kai yayi ma yawa. Ina gudanar da abin da nake so cikin sauƙi. Mubarak Yahaya Tuba ya shirya tozarta rayuwarka ta hanyar yi maka asiri ka dinga bin mata. Sai dai shi ma ya makara saboda na riga shi ƙudurin haka. Ka tuna sanda na zo da safe kana bacci na ce wajen Abu na zo? Ko kaya ba ko ɗaya ba wannan ya kawo ni ba. Na zo domin cimma burina na zuba maka magani a inda kake kwance. Shi ma Mubarak Ciba wawa ne domin na sanya matarsa ɗauke maganin. Yanzu haka kafin ya ba Lamir ya saka maka. Ita kuma ta barbaɗa masa maganin a wajen baccinsa, yanzu haka yana can yana bin mata shi. Abin baƙin cikin da ka kai lalata da Jalila domin nasu ka lalata yadda abin zai min daɗi. Rashin samun baby matsayin mata bai taɓa damuna ba saboda ba son Allah nake mata ba. Sai na aure ta na yi mata filla-filla sannan zan sake ta a ranar. To yanzu Muhammad Jalal Bobo, wa kake tunanin zai taimake ka idan ka san halina? Wasu sun sani ko kuma kana da shaidar kama na a hannunka? And bai ƙarasa magana ya ji an daki kansa da ƙasan Icce. Da sauri wasu sojoji suka fara shigowa, sai da suka cika ofis ɗin yadda wani saurayi. Murmushi Jalal yayi yana lumshe idanunsa kafin ya kalli Jafar ya ce, "No, it's my turn to take Malam Jafar. Tunaninka Jalal Bobo shasha ne. Shashasha ne. Tunanin Bobo bai san makashinsa ba ko? To tabbas ka yi kuskure. Na daɗe da sanin da wa nake tare since before. Duk wannan bai damun ba, sai aurenka Jalila da ka kasa aka yi na fahimci haka a lokacin da Habiba ta kira ni face sunanka ta fara kira. Daga nan na yi saurin kashe wayar, ba wai ita ta kashe ba, kuma na yi hakan ne saboda kada ka ji abin da take faɗa, kuma sosai na fahimci tashin hankali a fuskarka. Ƙasa Aryan ya ɗauki foto na da Jalila. Dalilin haka na yi restore ɗin wayarsa, amma sai da na ɗauke komai na kan wayar. Shi ba shi da tunanin da zai fahimci komai. Abu na gaba, kai ne kasa aka yaɗa cewa mahaifiyata mahaukaciya ce, kuma kai ne mutum na farko da ya faɗa min haka. Ina da bambanci da kai, kana da gaggawa, ni kuma a hankali nake bin komai. Na san cewa sa hannun da ake kai ne kake yin sa, domin na tuna sanda ka ce sa hannuna yana burge ka har na koya maka. Ajiyar zuciya ya sauke yana juya girgiza kansa tare da fesar da numfashi. Matashin saurayin ya kalla ya ce, "Ba ni wayar." Da sauri ya bashi. Kai tsaye bidiyo ya shiga. Har yanzu bidiyon da suka yi wa Jalila da Jafar can a gefe. Tana ganin sa ta yi saurin cewa, "Yaya Jafar." Da sauri kuma ya koma ya juya nuna masa bidiyon ya ce, "Akan wannan bidiyon aka kashe mutum ko? To kuma gashi abin da kuke gudu ya faru. Wannan ya sace wayar. Ganin abu mai mahimmanci ya neme ni tare da nuna min komai. Tun a lokacin na karasa sanya idanu a kanka. Ka shirya min dinner na murnar zane zaɓe na. Na gefe kuma ka shirya a harbe ni. Wannan dalilin ya sa na ce ba na zuwa. Bacin cikin hakan kai kuma ko gidanmu baka dawo ba ka nufi gida. To ya kaga salon takun nawa? Ka je ka ƙara ilimi na zama da mutane." Yana faɗin haka ya cire abin rikodin ɗin da ya yi na all maganar da Jafar ya faɗa. Ya zo ya ba sojojin, kana ya kalli Jafar ya ce, "Hausawa sun yi gaskiya da suka ce makashinka yana tare da kai. Yanzu na tabbatar ba kowa za ka iya yarda da shi ba. Tunda wannan ka ɗauka matsayin amini ya yi maka haka, bare wani. Ka je ka girba abin da ka shuka, za ka samu abokan naka Mubarak Yahya Ciba da Faisal Lawal a gidan yari." Yana faɗin haka ya shige cikin bedroom yana sauke numfashi. Bai taɓa jin zafin abota irin ta yau ba. Ya so Jafar har ransa, ya so Jafar har ransa, amma ga shi ne yake cin duk duniyarsa. A shiri ga azumi ya ɗauki matarsa zuwa umara ya bar ƙasar baki ɗaya. Su Jalila an ɗaga umara kenan, to sai a yi mana addu'a. Jalila ce kwance jikin Jalal sai juyi take tana riƙe turtsetsen cikinta wanda ya kusa shiga wata na 10 bayan wata 9 kenan. Hankalin Jalal gaba ɗaya a tashe yake ganin yadda matar tasa take shan wahala. Kamar za ta mutu. Amina zaune gefe guda da farin bebinta wanda ta yi 2 weeks da haifarsa, fari tas mai kama da Jalal. Mami kam hankalinta a tashe yake. Mama ce ta shigo da ruwan rubutu a hannunta za ta ba Jalila. Da sauri Jalal ya rungume matarsa. Kaga ganta lalle yoban da sallama ina kai ina shiga harkar mata. Ko dai mata maza ne ba mu da labari a wallahi matsa ka ban waje. Ka san kuɗin kana kashe wajen rubutun nan kuwa? Ka san ko kuɗin da na kashe wajen rubutun nan kuwa? Dole ya bari ta ba Jalila maganin. Ai kam nan da nan naƙuda ta tashi fafur. Jalil ya ce shi fa babu inda za shi. Ganin haka ya sa Ammi ta zo ta ɗauke sa daga wajen. Suna zuwa waje ya fada jikin Zulfa ya fashe mata da kuka kamar yaro. Kansa ta shafa ta ce komai ba ta ce komai ba. Suna bata ce komai ba. Suna tsaye ji kukan baby, da gudu ya yi ɗakin. Ammi ta riƙe sa suna tsaye har mama ta fito da babies guda biyu cikin tawul. Da sauri ya amshi yaran sai kuma ya ba wa Ammi, shi kuma ya zube a ƙasa yana sujadul shukuri. Yana tashi ya ƙara amsar yaran. Gaba ɗaya yaran su mata masu kama ɗaya sak, ɗaya na da tawadar Allah a ƙasan bakinta, ɗaya kuma ƙasan hancinta. Komai nasu babu bambanci. Hawaye ne ya sauko masa ya rungume yaran yana sakin kuka. Abu ne ya shigo, yana zuwa Jalal ya miƙa masa yaron yana dariya sosai ya ce, "Abu, ka zama grandchild ɗinka." Yana faɗin haka ya nufi ɗakin Jalila. Tana kwance idanunta a rufe. Yana zuwa ya kwanta kusa da ita tare da rungume ta, ita ma ya saka mata kukan farin ciki. Rungume sa ta yi tana hawaye ta ce, "Me ya abin kuka mijina? Abin da kake so ne ka samu. Zan ta tara maka zira har sanda Ubangiji zai ɗauke numfashina. Burina bai wuce ka so ni, ka ji tausayina, ka riƙe ni da yarana amana ba." Da sauri ya ce, Ni zan roƙe ki, ki so ni kuma ki ƙaunace ni, amma ni da na daɗe da sallama maki tawa zuciyar, ina ƙaunar ki fiye da komai nawa Jalila. Ni naki ne har abada, ina alfahari da samun ki matsayin matata. I love you so much, wife. Wallahi ina son ki, ban san yaya ne zan faɗa maki irin san da nake maki ba. Murmushi ta yi masa tana ƙara rungume sa. A ranar babu wanda bai san matar gwamnan Mubarak Jalal Kabir Bobo ta haifi tagwayen mata ba. Tagwayen asali. Bayan ɗubbin ta wahalar da Bobo ya sha kafin samun yaran, ya shafe dukkan wani zarafi book da ya same sa tare da tsallake tuggu biyu da aka yi masa. Ana kwana 2 suna Jabir da Katarina da Fafa suka sauka a garin Ibadan. Ɓangaren mama, ‘yan uwanta na ƙauye sun zo, kama daga ‘yan uwan Mami, lokacin Baby ita ma tana da ciki wata 5, haka ma Nusaibar ga matar Irfan, duk kusan lokaci ɗaya suka samu ciki. Ranar suna yara suka samu sunan Zulfa da Mami, Zulfa da Salma kenan, ana kiransu da Lawisat da Ikilimat. Sun samu kyauta masu yawa daga shugaban ƙasa, sarkin Ibadan da sarkin Kano da sauransu. Jalal kasa cewa komai saboda murna da kuma farin ciki. Ranar da daddare kowa ya koma wajensa, daman baya barin kowa ya kwana ya kwanar masa a fat. An shirya yaran cikin shawal, sai baccin gajiya suke, ita ma tana kwance cikin kayan bacci, ta gaji sosai. Yana zuwa ya durƙusa wajen ta yace, "Surprise, surprise." Ta ce, "What?" Ya ce, "A'a. Canki." Turo baki ta ce, "Ni fa ban sani ba." Fefan hannunta ya bata, tana buɗewa ta yi saurin sakin ihu tare da faɗawa jikinsa ta ce, "Uncle, admission na University of Cairo, Egypt. What of surprise!" Sai kuma ta sanya masa kuka. Dariya ya mata yana shafa bayanta, sai da ta yi kuka mai isar ta sosai sannan ya cire ta ya ce, "Me na kuka? I think is that what is what you want. To stop crying, wife. Insha Allah gobe jirgin mu zai tashi tare da mama, zamu duk month zan na dawowa Ibadan saboda duba ayyukana." Ƙara rungume sa ta ce, "Thank you so much, uncle. Allah ya ƙara arziki da kuma wadatar zuciya. Ina son ka mijina." Ta ƙara cewa, "Ina ƙaunan ka, uncle ɗina." Ikilima ce ta saka kuka, da sauri ya ɗauke ta ya ce, "Ba ta sha, stop all this. Ba sai ki yi godiya ba. Abin da kika bani babu abin da zan miki na biyan ki." Kallon Ikilima ta ce, "Uncle, yau ka cika min farin ciki na. Uncle ya sanya na same ku a cikin rayuwata. Uncle ne ya bani rabon lahira. Ki taya ni godiya wajen uncle, kin ji sweetheart?" Kuka ta ƙara sa, da sauri ta buɗe rigar ta, breast ya bata ta shiga feeding yarinyar. Kallon ta yana lumshe dariya ta yi, yana lumshe ido, dariya ta yi masa ta ce, "Uncle, ya dai?" Gira ya ɗaga mata yana kwaɓe fuska ya ce, "Ba ke ce zaki ba ma Ikilima har rabona ba?" Dariya ta yi masa ta nuna masa ɗayan breast ɗin ta ce, "Take it, komai naka ne." Lumshe idanunsa a hankali kuma ya sanya bakinsa a kan nipple ɗinta ya shiga zuƙar ruwan breast ɗinta. Kansa ta shafa tana lumshe idanunta tana jin yadda yake shanye mata ruwan breast. Cikin ƙasar murya ta ce, "I love you, uncle." Kasa magana ya sai in da ya ce. Sakin nonon Ikilima ta tana kallon mahaifin nata kamar baba. Sai kuma ta saka kuka. Da sauri Jalila ta mayar mata baki, kansa ta cire ya saurin kallon ta ya ce, ta ce, "I love you." Idanunsa a lumshe ce, "I love you too, wife." Sai kuma ya maida bakinsa saman nipple ɗinta. Alhamdulillah, masha Allah. To masha Allah, dama an shi laifin daɗi ƙarewa. Don haka a nan muka kawo muku ƙarshen littafin Uncle ne. Sai ku tare mu a cikin littafinmu na gaba, wato Zarra na marubuciya Ummu Hairan, wacce ta rubuta littafin Gidan Uncle. Ku dai kada ku manta da danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan kuma kuna tare da mu, to ku rinƙa danna mana like. Ni ce taku har kullum, wato Autar Arewa. Mun gode.